Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, da inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Zaran Baba, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Y. Hussein, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ci akalar shirin a halin yanzu. Garin Gaya gari ne mai cike da tarihi wanda yake a ƙarƙashin jihar Kano. Gari ne wanda ake kasuwanci sosai, kuma ilimi na addini shine gaba. Duk da basu damu da na boko ba, amma za ka same su cikin wayewa. Kowa ya san Gaya babu mummuna, gari ne kuma mai ɗumbin tarihi wanda mutanen cikin garin kowa ya san mutane ne na gari masu wadatar zuciya. Ƙauye ne mai cike da kyau, ballantana yanayin damina, ko ina ka zuba za ka same shi, ko ina ka duba za ka same shi garai-garai, ga ciyayi koraye, ga kayan gona duk sun yi, rayuwar mutanen abin sha'awa ce. Malam Aminu shine babban malami a cikin garin, kuma ya kasance babban liman na faɗin garin na Gaya. Yana da almajirai da yawa saboda shahararsa, har daga ƙetare na ƙasa ana kawo masa yara. Mutum ne mai kirki kuma dattijon arziki, Bafulatani ne, fari ne shi tas da farin gemunsa, malami mai almajirai kusan a ƙasar Hausa za ka same su Alkur'ani kawai suke da iliminsa. Amma Malam Liman Ƙur'an, Fiqhu, Tauhid duka ya haɗa, da safe ana karatun Alƙur'ani, da yamma kuwa sai a yi na fiƙihu da tauhid. Malam ba shi kaɗai yake karantar da su ba, akwai ɗaliban da ya yaye waɗanda a yanzu su suke taimaka masa tare da manyan 'ya'yansa. Malam yana da matan aure guda huɗu, uwar gida Gwaggo Anisa, sai ta biyu Inna Hafi, sai ta uku Iya Hauwa, sai ƙaramar cikinsu Yafan da Aisha. Uwar gida tana da yara shida maza. Uwar gida tana da yara shida, maza biyar sai mace ɗaya. Ta biyun tana da yara biyar, maza biyu mata uku, sai ta uku tana da yara biyar, maza biyu ita ma mata uku, sai amarya wadda ta kasance ita ma Bafulatana ce. A Yola malam ya auro ta, ta kasance 'yar babban limamin garin Yola. Bazawara ce ya aure ta, ta yi auren fari, Allah ya wa mijinta rasuwa. Lokacin da malam ya je Yola, a nan ya ganta kuma ya nuna sha'awar aurenta, aka ba shi ita. Matan malam mata ne nagartattu, babu wanda ya taɓa jin kansu, kuma malam a tsaye yake a kan iyalinsa. Babu raini ga ƙanana a kan manya, kuma manya babu raini ga matan mahaifinsu. Idan har baka san 'ya'yan kowace ba, ba za ka tantance ba, ka ce ga ɗan wannan ɗakin. Malam ya kasance mutum attajiri, ko almajiransa ba sa bara, saboda su ne suke masa aikin gona, shi kuma ya saka musu da abin da za su ci. Madafar gidan malam babbar madafa ce, mace guda ɗaya aka ɗauka don ta rinƙa yi wa almajiran malam abinci. Amma abincin gida yaran malam suke yi, tarbiyyar gidan abin burgewa ce. Amaryan malam sai da ta shafe shekaru 3 a gidan malam kafin ta haihu. Babu wanda ta yi magori akan komai. Aisha ta kasance kyakkyawar gaske, duk da matan malam ba munana a ciki, amma Aisha ta daban ce, tana sana'ar kayan ƙamshi, kama daga humra, turaren jiki, turaren kaya, gishirin wanka, turaren wuta. Shi yasa gidan malam kullum zaka ji shi da ƙanshi. Yaran malam maza daga sakandare suke gamawa, mata kuma daga firamare. Iyalan malam dai sai san barka. Lokacin da ta fuskanci tana da ciki, ba ƙaramin murna ta yi ba. Gidan baki ɗaya sai suka kasance cikin murna. Malam ya aurar da yara uku mata, kuma masha Allah suna zaune lafiya gidan mazajensu, don kowace cikin rufin asiri take. Ƙa'idar malam shine yake zaɓar wa yaransa mazaje, kuma mazan shine yake zaɓa musu. Mazan shine yake musu zaɓi, har da almajiransa da suka isa aure. Malam cikin iyalansa yana da sakewa, amma kuma ana shakkarsa. Duk wasansa da kai, in dai wajen karatu ne, to zai doke ka kamar jaki. Shi yasa yaran malam da ɗalibansa suke daban, ko da cikin wata jihar ne. Yafan da Aisha amaryar malam, Allah ya sauke ta lafiya, inda Allah ya azurta ta da samun ɗiya mace wadda ta kasance hasken gidan malam. Babu wanda bai yi murna da samun karuwar ba, ballantana da ya kasance duk ba yara a gidan, duk sun zama 'yan mata, shi yasa kowa yake murna. Malam kansa idan ka ga bakinsa baya rufuwa saboda murna. Yarinyar tun tana jaririya kowa sai Sai faɗin kyanta yake, gashi kamar ba 'yar Fulani ba. Yarinya ta ci suna Zara. Malam da kansa ya saka mata sunan, don ba shi yake sa wa yaransa suna ba, amininsa ne mai gari, shi ne yake raɗa wa yaran malam suna. Amma wannan karan malam da kansa ya sa wa 'yarsa suna. Duk haihuwar da ake gidan malam, yara ba sa liyafa, amma saboda murnar haihuwar Zara, malam da kansa ya ba da kuɗin liyafa. Yarinya ta taso cikin gata, harala malam bai bari a yi mata, wanda idan ba ta so, wanda wanka idan ba ta so, to kuwa ba za a yi ba, tunda ta iya magana, take cewa malam baba, sunansa shi ta fara iyawa kafin na kowa. Tun tasowarta ta taso da rigima ga tsifa, amma malam bai bari a dake ta, wata rana yakan ce yarinta ce za ta daina. A ƙa'idar malam yaro tun yana shan mama ake fita da shi makaranta, amma gashi Zara har ta yi shekara 5 bata fara zuwa ba. In dai ta je, to dan kanta ta je, amma ba dai a tafi da ita ba. Sosai yafin da bata son sangarta da ake mata a gidan, amma ya ta iya, haka ta haƙura ta zuba ido. Wata ran a gidan girkin inna ne, an gama dafa abinci, sauran miya, ita ma an gama an sauke. Zara tana zuwa, muciya ta saka ta yi ta tura tukunyar miyar har ta kife. Ai kuwa ta sha duka wajen mamanta. Dalilin da ya sa ta koma ɗakin inna da zama. Babban ɗan malam ya Awal shi kaɗai take tsoro. Shi kuma Allah cikin ikonsa, bayan ƙare secondary school nasa, wani abokin malam ya samar masa makaranta a Kano FCE. A nan ya yi NCE ɗinsa har digiri a BUK. Bayan ƙarewarsa ya samar masa aiki a banki. Yanzu haka yana zaune a Kano a matsayin cooperation manager na GT Bank. A matsayin marketer har ya kai matsayin da shi ke bada ATM. Gashi yanzu ya kai stage ɗin cooperation manager. Inda ka ji Zara ta yi shiru a gida, ya Awwal na nan. Ko motsi ba ta yi inda yana wajen. Shi kuma yana mata haka ne don ta gyaru. Amma a ganinsa babu wanda ya kai shi ƙaunar 'yar uwarsa. 'Yar uwarsa yana son ta sosai. Duk da Zara kamannin mamanta ta yi, amma daga kaganta kaga malam, kuma kaga yaya Awwal. Kowa na mamakin kamanninta, ta yi kama da babanta, ta yi kama da mamanta. Yanzu kusan rabin gida sun daina cewa malam malam sai baba, shi yasa ake kiranta da Zaran baba, tunda ita ta kawo canjin. Tafi tafi gashi Zara tana shekara 7 a yanzu. Idan ka ganta ba za ka ce 'yar ƙauye ba ce, saboda kaya daidai gwargwado malam na yi wa iyalansa, ballantana kuma Zaran shi. Yanzu siyasa ne su ne a gida, ba mu mai taɓa ta, shi yasa ba a jin kansu. Amma in dai aka ce yaya Awal ya zo gari, to ka rinka jin maganar malam kenan. Su 'yan gidan dariya ce tasu. Su 'yan gidan dariya ce tasu. Zara ba ta son makaranta duk da yanzu tana primary 2, amma duk da haka wata ran sai an ce ga yaya Awwal sannan za ta tafi. Makarantar malam kuwa sai ta ga dama, amma wani ikon Allah idan ka je da take fidda karatu kuma da ƙira'a mai daɗi, ba za ka ce wannan Zaran bace. Na boko ma haka. Amma fa sai ita kaɗai ko da malam za ka ji karatunta, in dai wani ne ba ta yi masa. 'Yan gidan sukan ce malam ya jiƙa ya ba wa 'yarsa, tun da gashi ba ta zuwa, amma karatu wajenta komai zuwa albarka. Shi dariya suke bashi, sai dai ya ce ai in dai kuna son ku ga magajina to Zara ce, dan babu inda ta bar ni. Makarantar boko ba dama, idan ta so babu wanda yake jiranta, idan ta je kuma sai inda ta zaɓa za ta zauna. Malamai sun santa wajen rigimarta, shi yasa ko yara ba sa zamar mata a waje. Babu duka sai dai cizo. Babu duka sai dai cizo. Dan idan ta jije ka dole wajen ya jini. Su kuma 'yan garin ba sa iya kai ƙarar saboda ganin girman malam. Mama, dan Allah ki sa min kayan da yaya Awal ya siya min, kin ji. Naƙi, ai ɗazu na ce ki tafi makaranta kika ƙi, ba zan saka ba. Dan Allah inna, wallahi zani, kuma zan kai ki Kano wajen yaya Awal, kuma zan nuna miki gidan matarsa. Au, har mata yake da ita? Eh mana, rannan ya bani muka gaisa, wai ta ce sunanta Aisha, ni da yayan Rabi ya ba mu fa. Yayan Rabi 'yar wajen Gwaggo ce, ƙanwarsa wadda suke uwa ɗaya. Lallai ki ce har ba ku yayi. Eh mana, kin ga idan kika samu to zan kai ki wajenta. Ba yadda ta iya haka ta saka mata kayan. Fita ta yi, bata zarce ko ina ba sai gidan mai gari, wajen matarsa. In na fito ki gani ma na zama 'yar gayu, yaya Awal ya siya min, kuma an ce ta yi min kyau. Idan ke ma kin ce ta yi, to sai kin bani alewar da wannan 'yar gayan take baki idan ta zo. Wayyo Zaran baba, irin wannan magana haka ba tsayawa ai sai ki kashe dodon kunne. Ni kuma Allah ko kiyashi bana kashewa, ni fa ko kunama na gani ban kashe ta, balle kunnenki, na san dan kada ki bani alewar ne, bari na je gun baban mai gari. Kamo hannunta ta yi ta ce, "Haba Jikalle, ragowar hanjin malam, ni na isa in hana dariyar malam alewa?" Malam bai dariya sosai, amma tun bayan haihuwar Zara ya zama kamar mai talan makilin wajen dariya. Shi yasa take cewa dariyar malam. Zumburo baki ta ce, "Allah ni wajen baba zani, amma idan kin ban wayarki sai na zauna." Ya na iya, haka ta yi zamanta gidan mai gari, bata je makarantar ba. Bikin yaya Rabi da Amina za a yi, waɗanda su ne dama raguwar yaran malam waɗanda bai wa aure ba, sai kuma Aliya, ita bikinta sai wani ranin. Ya Awal shine ya siyo komai a Kano na bikin, kayan kicin 70,000 malam ya bayar kowacce, bajinta da halin girma da za a nuna. Su Zara sai rawar kai za a yi biki, ita da Zainab 'yar gidan 'yar inna, jikar gidan kenan, ita ce ƙawarta, sai Khadija, ita Khadija jika ce a gidan mai gari. Duk inda zaka gansu tare, fitinar su ɗaya, abinda suka fita shine rashin kunya da faɗa. Abinda suka fita shine rashin kunya da faɗa, dan ba ta da faɗa. In dai ba an taɓo ta ba, tana da girmama na gaba da ita, zagi shi ma bata iya ba, dan gidansu ba a yi, kuma ta san halin malam idan ya ji kana zagi. Allah ya isa ta taɓa yi wa wani almajirin malam, ai ranar da ƙyar aka ƙwace ta, shi yasa kwata-kwata ba ta zagi. Barta da tsiwa da murguɗa baki, sai kuma rashin zuwa makaranta. Biki ya zo, shagulgula aka sha ba kaɗan ba, idan ka ga Zara lokacin kamar wata babbar budurwa, saboda yadda take kwaina ne da shiga cikin manya. Ƙauyensu mai kyau ne, don yau ne za a yi bikin girbe kwanya. Ma'ana za su girbe kowace kwanya a cikin sa'a guda, wanda ya girbe shine jarumin shekarar. Nan haka tun safe samari na cikin garin kowa ka gani cikin shiri yake saboda manyan gari. Kaya, kaya, kuɗi, shanu haka ake haɗawa kowa. Kuma a cikin wani biki a garin, a ciki ne ake sama wa budurwa saurayi. Idan an bata shi sai wata shekara a yi biki. Don haka 'yan mata da samari kowace ta yi shirinta. Zara ana sahun gaba don yau shigar Fulani kowa yake, kuma kowace da ƙwarya cikin ta nono ne. Ana gasa, ana gasa, ku kuma kuna sha. Saboda tsawon lokacin da ake ɗauka a wajen. Ya Awal ya zo tare da shi malam ya ce za a yi. Yaya Awal ya zo tare da shi malam ya ce za a yi. Hankalinsa a tashe yake saboda shi akwai wadda yake so kuma ita ma tana son sa. Don haka gurin amaryar malam ya je. Allah annabi ta taimake shi malam ya bar wannan gasar da shi, a cire shi da wadda yake so. Malam ta samu ta yi wa magana amma ya ƙi, ya ce kamar yadda aka yi wa sauran shi ma haka za a yi masa. Sosai ya ringa bin matan gidan amma kowace sai ta ce ba za ta iya zuwa ba. Hankalinsa duk ya biya tashi, ya rasa yadda zai yi, haka shi ma shirya ya je wajen. Fadawan mai gari suke kiran masu gasar. Haka aka fara kiran na farko, na biyu, na uku. Audu sunan da aka kira kenan. Ya Awal kansa ne ya kwance a zuciyarsa ya ce, kenan yanzu mutum huɗu ake gasar? Malam ka kashe ni, ban san ya zan yi wa Aisha ba. Tabbas yau Zara za ta ce na zo da ita. Ya ilahi, jin an yi shiru da kiran 'yan gasa ya saka ya Awal juyawa, ya ga malam bai gurin, dama baya zuwa, amma mai gari shine yake fidda gwani ma. Hagunsa ya duba da dama bai ga idon kowa a kansa ba. Me hakan ke nufi? Ko an yi mantuwa ne? Amma kuma malam ai inda ya ce abu baya canjawa. Ko ya ji maganar amarya? Amma ai ya ce ba zai canja ba. Damansa ya duba babu kowa wanda ya danganci matan malam wajen. Tun asali ba sa zuwa, shi fa ya shiga shock. Hannunsa ya ji an kama, dubawa ya sai ganin Zaran baba ya tana dariya ta ce, "Yaya, you are shock ko?" Da sauri ya ce, "Zara, said again, what you said?" Ƙara faɗa ta yi, "Who taught you how to speak English?" "My teacher." "You think I'm not understanding English ba?" Shi gaba ɗaya Zara ta ɗaure masa kai, jin yadda take pronunciation na good English. "Yaya, na ji lokacin da kake wa inna magana, ta ce wa baba wai kada ya sa ka a masu gasar. Da na ji ta ce ba za ta ba, shi ne na je. Na ce, baba, don Allah ka cire yaya a masu gasar, tunda ya ce baya so, kuma shi yana da mata. Na ce ka bani ita mun gaisa. Shi ne ya ce wai kai ne ka aiko ni? Na ce a'a, na ga dai kamar baka da lafiya ne. Shi ne ya ce in dai ya ce ba kai zan yi murna? Na ce eh, da safe da kansa ya je ya ce na je na kira mishi Audu na gidan sarkin noma. Ban san maganar da suka yi ba, na ga dai ya fito yana murna. Shi ne fa baka ji sunanka ba. Shi ne fa baka ji sunanka ba. Da tuni na san marka da Ta gidan malam mai gidan malamin ƙulaƙuzai za a baka. Bakinta ya murɗe ya ce, "Bakin fata ba kyau, baƙin fata babu kyau." Da confidence nasa ya zauna a wajen yana kallon yadda suke ta girbewa. Wai yanzu da ina cikin uwar ranar nan, Allah ya rufa min asiri. Aka yi gasan aka gama, Audu wanda ya zo daga baya shi ya ci sosai, kuri ya ɗauki suwa. An sha shagalin biki a nan garin dai, amaran suka tare, kowace gidanta mai kyau kamar cikin birni. Amarya yau za ta Yola gidan iyayenta, shi yasa tun da asuba da suka tashi ba su koma ba, tare da Zara za a, shi yasa take ta dokin za ta je wajen Peanut ƙawarta. Malam da kanta ya raka su tasha tare da rakiyar ya Salisu, wanda ya kasance yana aiki a Jigawa a ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Yana aiki a cikin sakatariya matsayin PA ne ES. Yana da mota, shine ya ɗauko su zuwa cikin tashar garin. Zara kamar ta koma, ita dai malam ya taho su tafi. Ita dai malam ya taho su tafi, da ƙyar ta haƙura. Mota ta ja sai Adamawa. Tafiyar 9 hours cikakkiya ta kai su garin na Yola, daga nan mota suka tara zuwa cikin unguwarsu. Dangi sun yi murna da zuwanta saboda Aisha mace ce mai kirki, duk da ba mahaifiyarta a gidan, amma bata taɓa yi musu wani abu na rashin kyautawa ba. Zara an ga gari sai yawo daga nan sai can, lokacin makaranta haka kowa zai tafi, ita tana zaune. Salon halinta ya saka ba wanda yake mata magana. In dai ka ce Zara makaranta, to yini za ta yi tana kuka, shi yasa ba a yi mata magana. Amma in dai yaran suka dawo, to tabbas in dai har sun yi karatu ta ji, shikenan ya zauna. Peanut budurwa ce sosai, amma da yake tana ririta Zara kuma tana biye mata, shi yasa take ɗaukan ta ƙawarta. Lokacin da suka zo bata nan, yanzu kuma ta dawo, ita ce kaɗai mai sa ta je makaranta, ita ɗin ma sai in a ajinsu za ta zauna. Kwanan su 12 yau, shi yasa suke shiri tun yau kafin jibi ta yi su kama hanya. Peanut ce ta ɗauke ta suka je makaranta, kowa da alkur'aninsa, wasu ne su uku kawai ba su da shi, kuma kowa karatu ake yake biyawa one by one. Ana zuwa kan ta farko malamin ya ce, "Ina alkur'anin naki?" Ƙasa ta da kanta ta ce, "Malam, ba na ɗauka." Haka ya yi ta yi har kanta uku, gani ta bai ce musu komai ba, amma ya aka yi wasu da alkur'ani a hannunsu aka dake su? Ko Peanut ƙawarta, ita ma tana da alkur'ani, amma aka dake ta. Ai kuwa sai ta kama murna, lallai idan ka ce baka ɗauka babu mai dukanka. Ta ce sai ta tuno. Take sai ta tuno Yaya Rabi, wata ran ba ta da Kur'ani, malam bai doke ta ba, amma ya daki Yaya Abi. Har aka tashi tana tuna wannan abin. Masha Allah, tafiya ta yi kyau, don gashi har sun dawo gida suna hutawa. Yanzu Zara tana aji 5, kuma a yanzu take cikin shekara 14, babu abin da ya sauya daga abin da take. Matar mai gari ma sangarta ta take kamar me, yanzu wata ran ma a gidan take kwana. Zumunci mai ƙarfi ne tsakanin iyalan Baba Malam da gidan mai gari. Kowa ka gani cikin garin sabgarsa yake, yara cike a gidan kowanne, saboda yajin aikin da aka tafi na tsawon wata 6, shi yasa yara suka yi yawa. Zara, ina Zara, ina wannan wanda muka gani a hoton gidan Baba mai gari?" Eh, Zara ta ce, "Yauwa, shi ne ya zo a wata jibgegiyar mota, wallahi irin na kallon da muke. Wallahi irin na kallon da muke ja da shi, don ya fi tumatirin Baba ja. Kin san me? Kin ga yi min shiru. Haka kawai ina karatu zaki damu, kin ce kin gan shi, amma baki ce da jaka kika gan shi ba. Ya za a yi na kula ki?" Eh, wallahi jakunkuna sun fi 10 na gan shi da ita. Fadawan mai gari su suka ida shigarwa. Babbar jakar ma alewa ce cikinta, har zubewa ta aka fara wa wasu. Kin ga yadda na samo? Wai Zara na jin alewa? Ai bata ƙara minti 1 ba ta yi gaba. Da gudunta ta shiga gidan tana, "Inna, wai kin yi baƙo?" Mairo ta ce, "Har alawa ya zubar aka ɗiba, ni baki kira ni ba." Dariyar malam, ni ma ban san da zuwansa ba, kuma ban san ya zubar da alewar ba. Shigowa ta yi, ai da gudu ta koma bayan inna. Wai inna, ashe ana ganin aljani. Shigowa ta yi, ai da gudu ta koma bayan inna. Wai inna, ashe ana ganin aljani a fili? Wallahi ina shigowa aljani na gani. Da shi na fara cin karo. Wai tab, Allah ya so ni.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.